Masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke na miras da kuma mukama. Kamar da muka saba, mukan fara da shi miras kafin nan kuma mu je da shi mukama ɗin. Sannan ba mu ɗaura karatu sai mun waiwayi abin da muka yi a baya, mu ga yanayin riko da muke wa shi karatu da muke yi. Wanda insha Allah kuma yadda dai tsarin yake tafiya, kamar yadda na faɗi a farkon haɗuwar mu cewa sati 8 wataƙila insha Allah za mu iya gama wannan ɓangarori da muke so na hadda. Bayan wannan sati 8 wataƙila mu ware sati 1 ko 2 na jarabawa. Kafin nan sai kuma mu ɗaura, mu samu littafi da za mu saka, sai mu ɗaura akan ainihin wannan karatu da muke yi. Ina ganin insha Allah wani tsarin yake tafiya, sati mai zuwa za mu iya kaiwa ga gaɓar da muke buƙata ya zamanto yawancin mu mun haddace, ko da ma ba dukkan mu ba. Don na ga wasu suna kallo na. Saboda haka ko da ba mu haddace duka ba, zai zama to dai mafi yawa daga cikin mu za su haddace. Sannan kamar yadda na faɗi da farko, ba za mu ɗora ba sai mun waiwayi karatu da muka yi wancan sati. Wanda dai wancan sati mun magana akan asibci. Mun yi bayanin menene asibci a gado. Mun yi bayani kuma yanayin da shi asibi yake kasancewa, halayen da yake kasancewa, kuma mun lissafa su. To ina ga da farko tambayar da za mu shin a gado idan aka ce asibci me ake nufi? Idan aka ce wani zai gado da asibci, me wannan yake nufi a bisa karatu da muka yi wancan sati ɗin? To Malam Abdulrahman.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yace gado asibci shine a mutum ya ci gado ta hanyoyi uku.
Na'am.
Na farko, ko ya ci dukiya duka.
Na'am.
Na biyu, ko kuma bayan ba masu rabo rabo abin da ya rage ya ci sauran abin da ya rage.
Na'am.
Na uku, ko kuma a raba gado ya zama ba abin da ya saura ya tashi da babu.
Na'am. To wannan shine muka ce asibci. Shine inda magaji yake gado a ɗayan hanyoyi guda uku. Ko ya cinye dukiya gaba ɗaya, ko kuma bayan an ba masu rabo-rabo in akwai abin da ya rage ɗauka, ko kuma ya zama ya tashi ba shi da komai. To za a iya ba mu misali a ta wani hanya ne mutum zai zama ya cinye dukiya gaba ɗaya? Domin kowanne ne mun ba da misali. Idan mun ce magaji zai iya cinye dukiya gaba ɗaya, ko kuma zai ci abin da ya rage bayan an ba masu rabo rabonsu, ko kuma zai tashi ba shi da komai. To shine na shi, za a iya ba mu misali a wani yanayi ne zai sa mutum ya cinye dukiya gaba ɗaya? Asibi ya cinye dukiya gaba ɗaya? To Malam Adamu.
Don mutum ne ya mutu ya bar ɗansa, ɗansa shi kaɗai zai ya ga zai shiga dukiya da
Na'am. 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 Shi ne ya ba da misali, mutum ne ya mutu ya bar ɗansa, ɗansa shi kaɗai, ɗan zai cinye dukiya. To da aka ce an bar ɗa shi kaɗai, me ake nufi? Ana nufin babu kowa a dangi sai wannan ɗan kawai? Ko me hakan yake nufi? Mu fahimci tambayar a nan. Shi malam ya ce mana, don mun ce shi asibi yana iya cinye dukiya in ya kaɗaita, ko kuma ya ɗauki abin da ya rage bayan da aka ba masu rabo rabonsu, ko kuma ya zama babu komai. Sai muka ce kowanne muna so mu samu misali. Sai malam ya ce mana, kamar misali idan mutum ya mutu ya bar ɗansa shi kaɗai, ɗan zai cinye dukiya gaba ɗaya. Shi ne ya ce to me ake nufi da barin ɗa shi kaɗai? Ya kamata ya fayyace mana wannan.
Kamar yanzu don ya mutu ya bar ɗansa, sannan ko ya bar ƴan uwansa, to wannan ɗan ɗin ya rufe da wannan ɗan uwa ba.
Na'am. To a taƙaice dai ba wai na nufin ɗan shi kaɗai aka bari ba, za a iya barinsa da wasu, amma wadda ɗan zai iya tsare su daga gado. Kamar ƴan uwa, ‘ya'yan ƴan uwa, baffanni da makamancinsu. Amma kamar inda akwai uba, Ko akwai mata, ko akwai uwa, to kaga wannan ba za a ce bar shi shi kaɗai ba. Wannan ya ba mu misali na farko. Misali na biyu fa, inda zai karɓi abin da ya rage bayan an ba masu rabo rabonsu. Muzammil.
Misali shine idan mahaifin shi ya rasu, ya zama yana da mata kuma yana da mahaifi.
Na. Na. Na.
Mata da mahaifi ashabul furud nan za su ɗauki rabonsu, sannan duk abin da ya rage shi kuma ɗa zai ɗauka a matsayin shi na asibi.
Na. Kamar yaya farillan yake?
Ita mata idan akwai ɗa za ta ɗauki ɗaya cikin takwas.
Na. Na.
Shi uba idan akwai ɗa zai ɗauki ɗaya cikin shida.
Na. So za a raba dukiyar nawa kenan?
Za a raba dukiyar 12.
Oh. Za a raba dukiya sai ka nemi LCM na shida da takwas kawai mana. Nawa ne? 24.
24.
In aka yi 24 sai a ba mata uku shine sumuninta. Sai a ba wa uba huɗu shine sulusinsa, bakwai sauran 17 ɗa kuma sai ɗauke. Kaga ya ɗauki abin da ya rage kenan ai. To, sai kuma na uku wanda shi kuma gashi yana nan sunan asibi ne, amma idan aka yi rabo aka ba masu rabo rabonsu shi zai zama bai da komai. A ba mu misali guda ɗaya. Na, nawa?
To, kaman mata ne ta rasu, sai ta bar mijinta, sai kuma da ‘yar uwanta shaƙiƙiya, sai ta bar kuma da ‘yar uwanta lil'abbi.
Na. Na. Ɗan uwanta da ya fi.
Eh, to so shi miji tunda bata da ɗa babu yaro zai ɗauka ɗaya cikin 1 over 2.
To. Na.
Ita ma ƙanwa ‘yar uwa shaƙiƙiya za ta ɗauka 1 over 2.
Okay.
Saboda haka ɗauka LCM su biyu za su cinye dukiyan gaba ɗaya.
Okay. Ya ce a nan misali mace ce ta mutu ta bar ɗan uwan ta bar mijinta ta bar ‘yar uwarta shakikiya ta bar kuma li'abbi. A nan shakikiya tana da nisfi, miji yana da nisfi. Saboda haka za a raba dukiya gida biyu, sai a ba wa miji ɗaya, a ba shakikiya ɗaya, kaga dukiya ya kare. Li'abbi yanzu ba shi da komai. To, gaba ta gaba, shi asibi mun ce yana dangantuwa ta ɗayan hanyoyi guda uku ga mamaci. Ma'ana mutum yana iya zama asibi a dalilin ɗayan hanyoyi guda uku. Za a iya tuna wannan hanyoyi guda uku? Hanyoyi guda uku da mutum zai iya zama asibi. To, malamin shi. Na.
Na farko, kasancewar mutum namiji yakan sanya shi ya zamanto asibi.
Na. Na.
Hanya na farko.
Na.
Hanya na biyu, kasancewar mace ta zo da ɗan uwanta yakan sanya ta ta zamanto asiba.
Na. Na.
Sai hanya na uku, mace takan zama asiba yayin da ta zo da wata ‘yar uwanta.
Na. To, ya ce mana dai hanyoyi guda uku ne. Na farko, namiji yana iya zamantowa asibi a bisa kansa kasancewarsa namiji. Haka kuma na biyu, mace tana zamantowa asiba a dalilin samun ɗan uwanta namiji. Akwai kuma mace da take zama asiba a dalilin mace ‘yar uwarta. Kowanne akwai misali, kuma yana da kyau mu san misalai kafin nan mu ɗora. Za a iya ba mu misalin namiji da yake iya zama asibi saboda kasancewarsa namiji ne? Na'am.
Namiji yana zamantowa asibi ne idan muka ƙirga waɗanda suke ashabul furud guda 15 ɗin nan, za a cire biyu a cikinsu, za a cire ɗan uwa li abi, za a cire miji,
Na'am. Ɗan uwa?
ɗan uwa li ummi ne kai, da kuma miji.
Na'am. Na'am.
Sauran guda 13 nan su ne asibai.
To, a nan da yake mana magada maza 15, idan aka shirya miji, aka shirya ummi, sauran 13 nan duk asibai ne kuma sun zama to asibai ne a dalilin kasancewarsu maza. Wanne ne kuma take zamantowa asibi a dalilin ɗan uwa namiji? Kashi na biyu, mace take zamantowa asiba a dalilin ɗan uwa namiji. Na.
‘Yar uwa, ya.
Na.
Ko kuma ‘yar ɗa. Ya idan ta zo da ɗan uwanta za ta zama to asiba. Ko kuma ‘yar ɗa idan ta zo da ɗan uwanta nan ma za ta zama asiba. Ko shaƙiƙiya idan ta zo da ɗan uwanta ita ma nan ma za ta zama asiba. Ko kuma ‘yar uwa ne li'abiya ita ma in ta zo da ɗan uwanta za ta zama asiba.
A nan dai yana nuna mana ashabun nisfu guda huɗu kenan in aka cire miji. Ya a dalilin ɗa namiji tana zama asiba, ‘yar ɗa a dalilin ɗan ɗa tana zamantowa asiba, ‘yar uwa shakikiya a dalilin li'abiya tana zamantowa asiba, da shakikiya kenan, ‘yar uwa li'abiya a dalilin li'abi tana zamantowa asiba. Sai kuma mace da take zamantowa asiba a dalilin mace, nan kuma waye da waye? Mace da take zamanto asiba a dalilin mace ‘yar uwarta. Ya kamata fa mu dinga nazarin nan. Asiba, mace tana zama asiba a dalilin ‘yar uwarta. Wani case muke samu wannan? Malam Jama.
Idan akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, za ta zama asiba ta dalilin akwai ‘ya zai zama asiba.
Ya. ‘Yar uwa shakikiya tana zamantowa asiba a dalilin ya ko ‘yar ɗa. Haka kuma ‘yar uwa li'abbiya ita ma tana zamantowa asiba a dalilin ya ko ‘yar ɗa.
‘Yar uwa ne abiya.
Wannan yana ga ita ce gaba ta inda muka tsaya karatu da muka yi wancan sati. A nau'in ‘yan uwa na gado, za mu ce imma farilla, imma asibci, ko kuma ya zamanto akwai masu shi da farilla da asibci tare. Ina ga wannan su ne nau'o'i guda uku. Mun ce farilla, ashabul furud su ne guda shida, nisfun zuwa har sudus. Asib su ne wanda muka gama wancan sati ɗin. Na uku shine wanda zai shi da fiskan asib farilla kuma ya da asibci. Wanda yake gado da fiskan farilla kuma ya asibci. To wannan ya keɓantu da mutum biyu ne kacal. Akwai masu gado da farilla kuma su yi da asibci. Na ce wannan ya keɓantu da mutane guda biyu ne kacal. Shi ne uba da kaka. Uba da kaka suna gado da farilla, su yi gado da kuma asibci. Misali, idan aka bar uba da ‘ya, idan aka bar uba da ‘ya, uba yana da sudusi, ‘ya tana da nisfi, sannan abin da ya rage uba sai ya zo ya ɗauka. Idan babu abin da ya rage kuma shi kenan. Mun fahimci wannan? Uba da ‘ya. Idan aka mutu aka bar ga uba ga ‘ya, da farko za a yi maganar farillansa ne. Farillansa shine sudusi, ita kuma ‘ya farillanta nisfi. Saboda haka za a raba dukiya gida nawa? Gida shida. Sai a ba wa uba kashi ɗaya, a ba wa ‘ya kashi uku, sauran kashi nawa? Biyu. Sai uba ya zo ya ɗauka. To da ‘ya'yan nan mata biyu ne fa, kaga suna da sulusani, uba yana da sulusi, sannan yana da abin da in ya rage. Saboda haka za a raba dukiya gida shida, sai a ba ‘ya'ya, a ba wa uba kashi ɗaya sulusinsa, a ba wa ‘ya'ya guda biyun ko suka fi biyun sulusaninsu, sauran guda ɗaya sai uba ya zo ya ɗauka. To misali da uwa tana nan fa, ga ‘ya'ya mata biyu ko fiye da biyu, ga uba ga uwa, shi nan ma yana farilla yana asibci, amma dama asibci mun ce sai akwai abin da ya rage ne. Saboda haka su ‘ya'ya mata biyu suna neman sulusani, uba yana neman sulusi, uwa tana neman sulusi, idan akwai abin da ya rage sai su ya ɗauka. Saboda haka za a raba gida shida. Idan aka raba gida shida aka ba shi sulusinsa ɗaya, aka ba wa uwa sulusinta ɗaya, sannan su kuma ‘ya'ya mata biyu ko suka fi biyu suka ɗauki sulusanin su huɗu, kaga babu abin da ya rage. Saboda haka nan ba shi da komai.
Amma da ya ɗaya ce fa, idan aka ba wa uba sudusinsa ɗaya, aka ba wa uwa sudusi, aka ba wa ‘ya nisfi uku, sauran nawa? Sauran ɗaya, sai uba zai ɗauki ɗaya. Saboda haka kun ga ya yi gado da fiska mai fiska biyu, ya yi da farilla, ya yi kuma da asibci. Haka inda da jikanya za a bar shi ‘yar ɗa, nan ma haka tafiyar take. Idan kuma babu uba, kaka shi zai zo ya mai wannan mazauni. Idan babu uba, ina akwai kaka, kaka zai mai matsayin wa? Uba. Saboda haka shi ma nan kaka zai iya shi da farilla, zai shi kuma da asibci. Kamar yadda muka yi misali na uba ɗin nan, haka idan aka bar kaka da ‘ya, da farko za a ce kaka yana da sudusi, ‘ya tana da nisfi, abin da ya rage sai kaka ya ɗauka. Idan aka raba gida shida, sai ‘ya ta ɗauki, a ba wa kaka kashi ɗaya sudusi, a ba wa ‘ya kashi uku nisfi, sauran nawa? Sauran biyu, kaka sai ya ɗauka. Idan ‘ya'ya mata biyu ne ba, suna neman sulusani. In aka ba su huɗu, aka ba shi ɗaya, sauran nawa? Sauran ɗaya, sai ya ɗauka. Idan akwai uwa fa, tana neman sudusi. Idan aka ba wa kaka ɗaya, aka ba wa uwa ɗaya sudusi, sannan aka ba wa wannan sulusani, kaga babu abin da ya rage. Amma inda ya ɗaya ce fa, za a ba ta nisfi, a ba wa uwa sudusi, a ba wa kaka sudusi, sauran ɗaya sai kaka zai ɗauka. Saboda haka mutane biyun nan su ne suka keɓantu da wannan daraja ɗin, shi ne da uba da kaka. Shi miji da can muka yi bayani ya zama ɗan baffa. Ai shi ba wai ya yi gado ne da asibci da farilla ba ne. A'a, shi ya yi gado ne a matsayin na halaye biyu. Ya yi gado a zamansa namiji, sannan ya zo ya yi gado a matsayinsa na ɗan baffa. Saboda haka shi a nan dalilin kasancewarsa ɗan baffanta ne ya yi gado wancan asibci ɗin. Nan kuma ya gado da farillansa. Shi kuma nan uba da kaka, a'a, yana nan a matsayinsa na uba ne, ko kuma kaka yana matsayinsa na kaka ne, zai gado da farilla, zai gado kuma da sudusi. Ina da fata mun fahimci wannan. To wannan ita ce gaban inda ake gado da fiska guda biyu, da farilla da kuma asibci. To bayan waɗannan sai dangi na gaba, su ne wanda ake kiransu zawul arham, don mun ambata su. Yana da kyau su ma mu san su. Zawul arham. Dama a dangi akwai zawul siham, akwai asaba, akwai kuma zawul arham. Zawul arham su ba su nan ba su can. Ma'ana ba masu farilla ba ne, ba ko masu asibci ba ne. Ma'ana duk ɗan uwan da baya cikin mutum 25 da muka ambatan nan, 15 maza, 10 mata, duk ɗan uwan da baya cikin waɗannan ana kiransa mai zawul arham. Ma'ana duk ɗan uwan da ka laluba cikin asibai ka samu baya ciki, ka laluba cikin zawul siham baya ciki, to wannan kira shi zawul arham. Mun san waye ne zawul siham dama. Mun ce shine wanda yake da kayyadajjen farilla da Allah ya riga shi ga abin da za a ba shi. Mun san kuma waye asibi. Mun ce wanda zai cinye dukiya ko ya ci abin da ya rage ko kuma ya haƙura. Saboda haka duk wanda baya cikin waɗannan mutane 25 ana kiransa zawul arham. A matakin farko su ba su da gado. Matuƙar da waɗannan suna nan, wa'incan ba a magana su. Ko da matsala tana nan a gaba za mu yi ta magana kai. Amma dai a yanzu mu fahimci su waɗannan ba su cikin waɗanda za ka wahalar da kwakwalwanka in an zo rabon gado. Kamar misali, sai aka ce maka ya mutu, ya bar ɗansa, ya bar ‘yar ‘yarsa, ‘yar ‘yarsa, ba ‘yar ɗansa ba, ‘yar ‘yarsa. To sai ka waiga cikin wancan da aka lissafa ko ‘yar ‘ya a ciki? Babu. Saboda haka ‘yar ‘ya ana kiranta mai zawul arham. An ce akwai ‘yar uwar shakikiya, amma akwai ‘yar ‘yar uwa shakikiya? An ce akwai ‘yar uwa li'abbiya. Akwai ‘yar ‘yar uwa li'abbiya?
An ce akwai ‘yar uwa li'ummiya, akwai ‘yar ‘yar uwa li'ummiya, yaya kuma ɗan ‘yar uwa shakikiya fa, ɗan ɗan uwa ɗan ‘yar uwa li'abiya fa, ɗan ‘yar uwa li'ummiya fa, ko kuma ɗan ‘ya akwai? Kaga dole ana kiransu zawul siham ne, saboda zawul arham. Haka kuma can an yi maganar babba ko amun shaki, akwai maganar goggo, akwai maganar yafillo, bellantana ma kuma ‘ya'yansu. Ina tsammanin muna fahimtar abin da nake ƙoƙarin kawo nan. An ce akwai ɗan babba a cikin magada, akwai ‘yar babba? Babu. An ce akwai ɗan ɗan uwa shakiki, akwai ‘yar ɗan uwa shakiki, akwai ‘yar ɗan uwa li'abbi. To wayannan su ake kiransu zawul arham. Kamar yadda na faɗi da farko, saukin hanya da za ka gane wannan wane ne zawul arham, ka ɗauko magada 25 ɗin nan, maza 15, mata 10. Duk wanda baka samu a cikin wa'annan ba, to ka ajiye shi a gefen zawul arham. Su ne na uku a gurin fiskan gado. Kamar yadda na ce, insha Allah akwai matsala da za ta tafi can gaba, wataƙila dalilin da zai iya sa a ce wataƙila za su yi gado. Amma dai a yadda muke mu'amalar mu na yau da kullum, za mu samu kafin kai wannan matakan muna da masu gado. To wannan su ne kashe-kashe da muke da su akan magada. Da farko, matsalar da muka karanta a yau shine mun yi magana akan wanda yake gado ta fiska guda biyu, shine ya ci da farilla, ya ci da asibci. Mun ce wannan matsalar ta keɓantu da mutane guda biyu, da uba da kaka. Kuma mun ba da misali, mun ce misali idan aka mutu aka bar uba da ‘ya, yanzu uba yana da farillansa sudusi, ‘ya tana da farillanta nisfi. Saboda haka za a raba dukiya gida nawa? Gida shida. A ba uba kashi ɗaya, a ba ‘ya kashi uku, sauran kashi nawa? Kashi biyu. Sai uba ya zo ya ɗauka ya asibiti. Idan da akwai wasu magada sai su ɗauka. Sai muka ce to da ‘ya'yan matan nan, ‘ya'yan nan za su zamanto matan nan guda biyu ne, yanzu sulusani suke nema. Uba kuma yana neman sulusi, yana neman abin da ya rage. Idan aka raba gida shida, aka ba shi kashi ɗaya, aka ba su kashi huɗu, sauran kashi ɗaya sai ya ɗauka. Muka ce da uwa tana nan fa, sannan kuma ‘ya'ya matan biyu aka bari ko suka fi biyu, muka ce to su suna nan akan sulusanin su, uba yana kan sulusi, uwa tana kan sulusi. Idan aka yi rabon akwai abin da zai rage, in ya rage sai ya ɗauka. Sai a raba gida shida, a ba ‘ya'ya kashi huɗu, a ba uba kashi ɗaya, a ba uwa kashi ɗaya. Kaga babu abin da ya rage. Amma da ‘ya ɗaya ce fa, kaga nisfi take buƙata. Idan aka ba uba kashi ɗaya, aka ba uwa kashi ɗaya, sannan ‘ya aka ba ta uku, sauran nawa? Ɗaya, sai uba ya zo ya ɗauka. To a wannan matakin uban ka kaddarta idan babu uba, uban uba na nan, to uban uba zai ɗauki wannan matsayi. Haka kuma ka ɗauki in babu ‘ya, ‘yar ɗa tana nan, yanzu ‘yar ɗa za ta ɗauki wannan matsayin ‘ya ɗin, sai su fita a wannan fiska ɗin. Sannan sai na ƙara da bayanin cewa shi miji da muka yi bayani yakan iya farilla, yanzu ya samu kansa asibi, yanzu a can ya samu halaye ne biyu nashi. Na ɗaya yana miji, na biyu kuma yana ɗan babba, saɓanin waɗannan. Ina ga wannan shine abin da muka yi bayani a yau. Sannan sai muka yi magana kuma akwai ‘yan uwa da ake kiransa zawul arham, wanda su ba su cikin farilla, ba su cikin asibai. Shine na ce hanya mafi sauƙi, sai ka ɗauki magada maza 15, ka ɗauki mata 10, in ka zuba su a gabanka, duk wani wanda ɗan uwa ne aka kawo maka na mamaci, in dai baya cikin waɗannan, to wannan ana kiransa zawul arham. Ina mun fahimci wannan. Ma'ana shi bai da farilla, bai da asibci. Sai na ɗauko tafsilinsa, sai na ce kamar ‘ya tana da gado, amma ‘yarta fa ba ta gado. Ballantana ma kuma maganar ‘yar ɗa, a yi maganar ‘yarta. Sannan sai na ɗauko misalin ‘yar uwa shakikiya, ‘ya'yanta fa, muka Ce ba su gado, zawul arham ne, ɗan uwa ne na zumunci. Sannan kuma ƴan uwa da abai su ma haka ne. Sannan sai muka ce mu ɗauki baffanni, mu ɗauki kuma gwaggwanni. Kaga baffa na gado, amma goggo ba ta gado. Haka kuma sai mu ɗauki ƴaƴan baffanni maza muka ce suna gado, amma ƴaƴan baffanni mata su ba su gado saboda su suna cikin zawul arham. Ina ga wannan shine abin da muka karanta a yau, wanda ina ga ba sai mun ɗora ba saboda karatun wancan satin na ga ya ɗan ba da wahala. So muna fata dai sati mai zuwa za a haɗa da na wancan satin da na wannan na yau, ya zama to an ba da amsan da muke buƙata. To kafin dai mu rufe karatun, kamar yadda muka saba, ya kamata mu sake ɗan tambayoyi a kai. Muka ce akwai waɗanda suke gado ta fiska guda biyu, fiskan farilla da kuma asibiti. Wa'anne ne waɗannan? Abdullahi. Uba da kaka. Da uba da kaka. A wani yanayi ne za mu iya ba da misali inda uba yake gado da fiska guda biyu? Bismillah malam. Na?
Idan uba ya haɗu da ya,
Na. Ya za a yi?
Zai yi gado da kasonsa na sulusi.
Na.
Sulusi.
Na.
Sai ya kuma za a ba da nisfi.
Na.
To in an raba abin da ya ragu sai Za a raba shi shida.
Nawa za a raba? Na.
In an raba shida, sai uba ya ɗauki ɗaya, sai ya sai a ba ta nisfi.
Na. Na, nawa ne nisfin shida ne?
Sai uku.
Na.
Sai abu biyu da ya ragu sai uba ya ɗauka.
To idan da 'ya'ya mata biyu ne ba, ko suka fi biyu?
In ‘ya'ya biyu ne, idan ya zo da ‘Ya'ya mata biyu ana ba su sulusan.
A'a, 'ya'ya mata za ka ce. Na.
Idan sun zo su sai a ba su huɗu cikin shida.
Na. Na.
Sai uba ya ɗauki.